To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Ahmad Rabi'u Ja'in sunana, da yau insha Allahu ni ne zan jagoranci shirin Hangen Dala. A cikin shirin na yau akwai labarurruka daban-daban, musamman abin da ya shafi jam'iyyar NDC, musamman tsagin Kwankwasiyya, domin kuwa wata sabuwa ta kunno kai da ake zargin, ko a ce rahotannin ƙarƙashin ƙasa na nuna da cewa akwai yiwuwar jagoran Kwankwasiyya fa ya tsallaka zuwa jam'iyyar PRP sakamakon wata matsin lamba da yake samu daga jagororin jam'iyyar, ko kuma a ce rashin jituwa da ke tsakaninsa ko ya fara giftawa tsakaninsa da jagororin jam'iyyar, musamman a matakin ƙasa da ma shugabancin jam'iyyar a matakin shiyar arewa maso yamma. Akwai batutuwa da dama. A nan jihar Kano, musamman yankin Kano ta Kudu, akwai abubuwan da ke ci gaba da ɗaukar hankali, musamman rashin gamsuwa da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC suke ƙara nunawa game da 'yan takara da jam'iyyar ta tsayar a wasu matakai ko a wasu yankuna. Kazalika akwai sauran batutuwa na siyasa, musamman a matakin ƙasa, da gwamnatin tarayya ma ke ƙara faɗin babu gudu babu ja da baya, babu batun zama a teburin sulhu tsakanin gwamnati da kuma wato masu tayar da ƙayar baya ko kuma masu kawo matsala a harkokin tsaro. Ku dai mu kasance tare da misalin ƙarfe 10 zuwa 10:30 na daren wannan Litinin, inda maimaici zai zo da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa mu kasance lafiya.